Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kawai ku sani a yau muna 21 ga watan Zulhijja. Hijira tana da shekara 1443, inda ya daidai da miladiya watan 7 yau shi na 18, miladiya tana da shekara 2022. Masu kallon mu da sauraron mu, kawai ku sani a cikin wannan tasha ta ku mai albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa. A yau muna tare da wani rahoto dangance da babban hadarin da aka samu a cikin ƙasar mu ta Nijar, yanki na Zandar. Misali, za ku ga yanki na Zandar tun daga abin da ya kama tun daga Girmoni, ya kama yanki na Murya, na Tasa da kuma cikin garin Zandar an samu wannan ruwa. Domin hadari ne wanda aka yi, babban hadari wanda sai da aka yi kimanin kusan awa 5 ana zub da ruwa a wannan yanki na Zandar. Misali, za ku ga irin gyaran da ruwa suka yi a wannan yanki, tun da dai shi da akwai ji na ce gyara. Me yasa kuka ji na ce muku gyara? Saboda shi duk abin da ya zamanta iko ne na Ubangiji, ko in ce hurumi na Ubangiji. Duk abin da Allah ya hukunta a ɗan adam za a ci daidai ne, ba a ci a ɓanna. To za ku ga wannan yanki, abin da ya shahi yanki na Gidmoni, abin da ya kama ya yi Murya, ya kama ya Tesa, wannan waje dai an samu ruwa amma ba su yi ɓanna ba. Amma ruwa inda suka yi gyara dai zan ci abin ci a ɓanna, saboda dai gyara za a ci. Amma wannan wuri dai abin da ruwa suka yi wannan wuri, za ka ga sun kasa gidajen bayan Allah da dama a wannan yankuna. Kuma akwai hanyoyi daga cikin babban gari na Zandar, babu inda lungu da saƙo na inda ruwa ba su shiga ba ta wannan waje. Hanyoyi da dama sun samu rauni a wannan waje, an samu fashe faɗuwar gidaje da dama a cikin wannan yanki. Za ku gani irin yadda misali har cikin ƙofofin ma wannan wuri ruwa da suka taɓa wannan waje insha Allah. To za mu kai ƙoƙon mu ga shugabanninmu na Nijar, ko kuma in ce masu hannu da tsaki a cikin wannan mulki na jamhuriya tamu ta Nijar, misali a dangance da yanayin da ake ciki na damana, wanda kowa ya san yanzu lokaci ne na damana wanda talaka yana fama da tsadar rayuwa, kuma talaka yana fama da lamari na noma, misali tun da yanzu lokacin damana ne ake. To kuma gashi sai yanzu an samu wannan ruwa da suka zo suka yi wannan aiki, misali kasa gidajen bayan Allah, da kuma kasance yanzu bayan Allah suna cikin wani hali na tsadar rayuwa, kuma suna cikin hali na aiki na damana zan ce. Misali talakan da ke fama da noma misali a cikin gona ta yanzu ya samu wannan aiki, gida ne ya faɗi, kaga hankalin shi zai rabuwa kashi biyu. Me yasa na ce muku hankali zai rabuwa kashi biyu? Tunda za ku duba da irin yadda za ku ganin bawan Allah wanda sai safiya ta waye ya tashi ya wata gona ya zo ya nomo, kuma yanzu ga wannan aiki na gida ne da ya faɗi, kaga hankali zai rabuwa biyu, shine kuma aikin gina kuma shine wajen gona misali. Kuma kasancewar ruwan kuma kowa ya sani na a ƙasashen mu na Nijar, ko in ce ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kowa ya san lamari na shekara na damana. In aka ce maka wannan watan 7 ya kama da watan 8, daga cikin su an sa akwai manyan hadurra da Ubangiji Allah yake yi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda kowa ya san ana tsammanin har abin da ya kama cikin watan 8, watan Bature shine watan da Bature ke cewa Ut kenan. Kowa ya san wannan wata na Ut a gare shi ne ake samun ruwa na malka wanda ake zuba a cikin wannan jamhuriya ta mu ta Nijar, wanda kasance yanzu ana cikin hali na damana. To muna kai kokon baran mu ga shugabanninmu na Nijar da su kai tallafi na gaggawa dangance da wannan bayan Allah da ruwa suka yi maɓanna a cikin jihohinsu misali. Tunda yanzu na ya kamata a ce bayan Allah na an tallafa musu wanda ke cikin yanayi na noma, suna cikin hali na noma, kuma ga lamari na gidajensu da suka faɗi, kaga hankali zai rabu biyu. Tunda yanzu kuma kasance yanzu kaga ko sun ce za su tsaya da aikin noma su tsaya su yi gina wuraren su, to kaga har yanzu ruwan ba su tsaya ba, balle a ce a samu damar za a yi gina. Muna kai kokon baran mu ga gwamnatocin mu na Nijar, shugabannin mu na Nijar da su kai tallafi na gaggawa ga waɗannan bayan Allah, wanda ya kamata a ce kamun ma a yi magana a yi musu su samu tallafin da za a yi musu na su gina gidajensu. Yana da shawar gwamnati a ce ya yi musu wasu runhuna na tanti wanda ya kamata a ce a yi musu kamin a samu lokacin da ruwan Allah suka tsayar, in kuma in magana gina za a yi a samu su fara gina gidajensu. A kowane lokaci yanzu daga cikin mu za ku iya ganin bidiyo gashi da ke bayana yana bibiya, za ku gani irin ɓarnar da ruwa suka yi a cikin wannan yankuna, tun daga abin da ya kama Gilmoni, ya kama Murya, Tesawa da kuma babban gari na Zandar. Za ku ga irin yadda ruwa suka yi ɓarna a cikin wannan yankuna. Misali za ku ganin hatta da hanyoyi na kwalta ba su bari ba ruwa kuma sun shiga lungu da saƙo na cikin babban gari na Zandar. Za ku ga irin ɓarnar da suka yi da gidaje na bayan Allah da suka karkashe musu. Bayan Allah za ku gani irin yadda suke fama da kanunsu. Misali akwai wani bidiyo za ku gani daga cikin bidiyon da ke baya garin, za ku gani har da bidiyo wanda za ku gani ruwan tsarnin suna da ƙarfi har da mota ta biya da su, misali ƙaramin mota. Za ku gani kenan kusan ruwan da aka yi kusan awa 5 ana sheƙa ruwa, kun san dai ba ƙananan ruwa ne ba. Tunda misali ruwa da inda aka samu aka ce an yi ruwa ko na awa guda ne, ai kun san ba ƙananan ruwa na ba, balantana ruwan da aka Jima ana zubawa har kimanin kusan awa 5, kusan ku ba ƙananan ruwa na ba. To muna kai ƙoƙon mu ga shugabanninmu da masu hannu da tsaki, ko kuma in ce musamman ga shugaban ƙasar mu Muhammad Bazoum, kasance irin ayyukan da suke aikata a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma yanzu ana bisa hali na damana wanda talaka hannu ne bisa kai. Ya kamata a ce yanzu na kamata gwamnati shi kai musu tallafi na gaggawa, ko kuma a samu a taimaka ma wannan bayan Allah domin su samu su ceci rayukansu daga cikin halin da suke. Kasance ga hankalinsu za a yi rabuwa biyu, ga hali na noma, ga hali kuma na ɗakunansu da suka faɗi, kaga har yanzu za su kuma zuwa gine-ginen ɗakunansu da sauransu. To mu a sha hankalin da muke ga gwamnati wanga wuri, kamar a yi magana ta musu gina misali ta ɗakunansu da suka faɗi, yana da shawa a ce a taimaka musu koda da wasu tantuna na misali, ko kuma irin samfarin gidajen da aka yi na zamani misali, kamar irin za ku gani in ƙauyuka na ko kuma cikin birane akwai wani samfarin kalaskin ne da gwamnatoci gari wanda ake yin su, ga su nan kowa ya gansu, kamar misali da irin kwantina misali dai da yake kwantina ban san da za na fassara muku ita da yaren Hausa, amma za mu iya cewa kamar irin kalasusuwan da aka yi na kwantina misali, ko da irin waɗannan na kamata a ce gwamnati ya tallafa musu su samu inda za su sa rayukansu, kamun daga baya in ruwa suka ɗan tsaya su samu su yi gina gidajensu domin su koma cikin muhallinsu. To muna kai ƙoƙon mu ga shugaba Bazoum, saboda mun san wannan masa'ulanci ne wanda Allah ya rataya mashi a bisa wuya ne, kuma muna ganin irin jan ƙoƙarin da shi a cikin ƙasar mu ta Nijar. To shi yasa muka kai ƙoƙon mu domin a samu a taimaka ma wannan bayan Allah talakawa nan da ke fama da cikin wannan yanayi da ake ciki, wanda gaskiya kimamin jiya masha Allah tabarakar rahman kowa ya ga irin babban hadarin da aka samu a yanki na Zandar. Tunda hadarin da aka yi kusan kimanin awa 5 ana sheƙa ruwa, to kowa ya san dai ba ƙaramin hadari na ba. Ruwa sun yi ɓanna, za ku gani inda za ku gani cikin bidiyo wanda ke bayana, ku ga irin lungu da saƙo, hatta da hanyoyi, gidaje, kai har motoci sun biya da su, ko in ce wata ƙaramin mota a cikin wani bidiyo za ku gani inda suka biya da su ruwa wannan. To muna kai ƙoƙon barin mu ga shugaba Bazoum da kuma masu hannu da tsaki, ba ma gwamnati ɗaya ba, akwai masu kuɗaɗe da dama wanda ke cikin wannan yankuna na Zandar misali, wanda su ma ya kamata kamin a ce gwamnati ta ɗauki mataki wurin taimaka ma waɗannan bayan Allah. Ina 'yan kasuwanmu, su ma suna da hannu da shuni cikin al'amari, ya kamata a ce su ma tun da ayyuka na alheri, ba dole sai an bar gwamnati ɗaya ba misali, har su ma tun da suna neman lada wajen Ubangiji, ya kamata su ma masu kuɗaɗen mu da ke cikin wannan yanki na Zandar, har ma wasu jihohi da gabaki ɗaya namu na Nijar, ba ma sai ta tsaya da yankin Zandar ɗaya ba. Saboda shi aka ce duk abin da ya taɓa hanci ido ruwa suka, tunda a matsayin mu na 'yan ƙasa guda, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kowa ya sa a Nijar ba mu da kanu misali, kowa ya sa a Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke, wannan racism kin ba mu san shi ba a cikin ƙasashen mu na Nijar. To yana da shawa, ina kai shawara ta ga masu kuɗaɗen mu na jihohin mu na jamhuriyar Nijar, tun daga abin da ya kama Tawa, Maradi, Agadez, Tillabéri, Dosso, Yamai, duk wani masu kuɗaɗen da suka san suna iya tallafawa, su tallafa da abin da za su tallafa domin a taimaka ma wannan bayan Allah da ke cikin wannan yanayi. Ina kuma maluman mu da ke cikin jamhuriyar tamu ta Nijar, su ma yana da shawa a ce su taya da addu'a a koda yaushe suka yi sallah cikin sallolinsu na hamsu salawat, su roƙa mana Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi sabke mana damana mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Ubangiji kuma shi ba mu albarka, shi ba mu damana mai albarka a cikin wannan jamhuriya tamu ta Nijar. Alherin da ke cikin wannan damana Allah ya sada mu da shi, kuma sharrin da ke ciki Allah ya musaya mu da shi akan alheri. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka sani a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, kuma a yau ina so in tsaye da wannan tabarmar wannan shiri a wannan wuri. Insha Allah za ku biyo mu a bidiyo na gaba. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku mu'assalama, mu huta lafiya, sai a mako na gaba.